بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 21 ga watan Jimada al'ukhra, hijira 1443, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 1 2022, ana anguwar Wuro Shi'e a yankin Gwana, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris, ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya ji kan iyayenmu mata da maza da suka gabata, ya taimaki jagoranta a Sheikh Muhammadu Sani a Jingir da masu taimaka masa a dukkan matakai. Mu kuma Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Ubangiji ta'ala ya ƙara wa Najeriya aminci da zaman lafiya. Muna nan a cikin Suratul Baqara idan an tuna, kuma za mu yi darasi yau na 59 in Allah ya yarda. Mun aje akan aya ta 164, za mu ci gaba kan aya ta 165 zuwa inda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Bayan Allah ya gama mana bayani akan abin da ya shafi ayoyi da Allah ya halitta cikin halittan sammai da ƙasai, ko ya sanya cikin halittan sammai da ƙasai, da caccanzawa na dare da yini, da irin jiragen ruwa da suke gudana a cikin ruwa, sannan da kuma abin da Allah ya sanya tsakanin na abin da Allah yake sa, wato ya sanya na dabbobi da Allah ya yaɗa a bayan ƙasa, sannan da iska da take jujjuyawa wani lokacin ta azaba, wani lokacin ta rahama, sannan da giragizai da ke tsakanin sammai da kasai, duk Allah ya ce wannan aya ce ga ma'abota hankali. To shine Allah ya ci gaba da cewa wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. A cikin mutane akwai mai riƙon wani Allah ya zama abun kishiyoyi. Andadu mufradinsa shine niddu, waton kishiya. In an ce niddu shine mathil, waton wanda yayi daidai kunnen doki da ɗayan. Ya ce nidduhu ay mathiluhu shabihuhu, wanda yayi kama da shi, ay yayi tsaransa. To akwai waɗanda suke sa ma Allah irin wannan. Kuma Allah ya hana a sa masa niddu. Yasa hanin farko da yazo a Qur'ani, ya ayyuhan nasu abudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Hani na farko maza, fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Duk wannan ni'imomi da Allah ya muku, sai Allah ya ce kada ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna annahu la nidda lahu. Ai kuna sani Allah din bai da wani kishiya da za a danganta shi da Allah din. Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Ce ka tambaye su, a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn, yanzu ku ne kuke kafirce ma Allah da ya halicci kasa a cikin kwanaki biyu, yini biyu, har kuke sa ma Allah kishiyoyi. Ma'ana kada ku sanya ma Allah kishiya. Wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ayyu dhanbi a'zam? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Shi da ka sanya ma Allah kishiya bayan Allah shi kadai ya halicce ka ba kishiya. Ai ko anan duniya kowa baya son kishiya ko? Musamman mata. Ko kuma mata da take son kishiya? Ba sa so fa.
Shi yasa Balarabe yake ce makishiya darra. Innama sumbiyati darratu darra li'anna kulla wahidatin minhuma tadurru bi ukhtiha. Balarabe yana cewa kishiya kishiya darra ne da Larabci saboda kowace tana cutuwa da ɗayar. Ita wannan da take gida ba ta son wata ta shigo. Wanda ta shigo ma ta ce ita ma ai yanzu a gidan take. Ko ba ka ba? Ce yanda kike mata haka nake mata. Yanda da ita ɗakin ta yau, gobe ɗakin ta, jibi ɗakin ta, gata ɗakin ta, wata ɗakin ta, shekara ɗakin ta, suna zama su biyu fa. Ɗakin ta yau, ɗakin ɗayar gobe, suna zama su uku fa. Ɗakin ta yau, jibi ba nata ba, gata ba nata ba, citta nata, suka zama huɗu fa. Kaga mata ba su son wannan. Yasa manzon Allah ya haƙurtar da su su kuma akan kishi. Inna Allah kataba al-jihada 'ala ar-rijal wal ghayrata 'ala an-nisa. Shi Allah ya sanya kishi a mata, jihadi a maza. Namijin da ya haƙuri da jihadi ɗan aljanna, macen da ta yi haƙuri da kishi ‘yar aljanna. To kaga ai maza da yawa suna iya haƙuri da jihadi, amma mata ba su iya haƙuri da wuta, ai da kishi. Ba kwanan ina gaya muku ba, wata mata ai ta kwanta ta yi mafarki ga mijinta ya shiga aljanna, sai tana ta murna. Mai ta ga matan hurul ini sun kewaye shi. Ta farka, tana farkawa ta kama, ya rabbi qad alimta anna zawji la yusalli al-fajr fi jama'a. Ya Allah, ka san mijina baya son zuwa sallan jam'i da asuba. Ya Allah, ka san ya ya je aikin haji, yana da kuɗi. Alayka bihi, alayka bihi ya rabb, ka kama mun shi. Allahumma ij'al baini, Allahumma ij'alni wa zawji min ahli an-nar. Da ni da mijina, Allah ka sa makomar mu wuta. Wai me yasa kishi ne ya kama ta? A aljannan ma bata huta ba, amma a wuta wa yake ta mata? Jama'an, ba hauka ba, kai ka taba ganin ba mace ba ko wanda zai wannan haukar? Haka wannan hauka ce tsantsa ai. To da haka kenan kaga kowa bai son a masa kishiya. To wanda ya fi zama wajibin kar a masa kishiya shine Allah. Domin mu ɗan adam da kake ganin sa, duk yanda aka yi sai ya samu dai wani tarayya da shi. In an ce yanzu gwamna a wata jiha, in an je wata jiha ba gwamna, ya zama niddu kenan. In an ce shugaban kasa, jama'a, wata kasa ba akwai shugaban kasa ba. In kansila kansila, in ciyaman ciyaman, in waye in waye, in sanata in sanata, in waye in waye, in sarki sarki, mai daraja ta ɗaya a wani waje akwai mai daraja ta ɗaya. Duk wannan akwai wannan. Duk abin da kake da shi zaka iya samu wani da shi, amma Allah bai da niddu. Allah shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu. Shi kaɗai ke bashi da abokin tarayya fi mulkihi wa sifatihi wa af'alihi. Ba wani wanda yake musharaka da Allah, hatta al-anbiya wa hatta al-mala'ika. Hatta annabawa ba su yin tarayya da Allah a dukkan ayyukan Ubangiji, hakan nan hatta mala'iku ba su yi. Dukkan su bayan Allah ne, ba wanda yake a ce masa Abdullahi. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Annabi Isa ai bai kyamace a ce shi bawan Allah ba ne, mala'iku ma ba su kyace su bayan Allah ba ne. Don haka ba a sanya ma Allah kishiya. A hanya na biyu na sanya ma Allah kishiya shine mutum ya danganta wani abu ga Allah, ya danganta shi wa mutum. Mutum ne ya samu rayuwarsa ta yi kyau ta hanyar kasuwanci, ta hanyar aikin gwamnati, ta hanyar noma, ta hanyar kiwo, ta hanyar sana'a. Ka wane sana'arka tana garawa, ya ce ai bari kawai, da ba dan mai gida na dina ba da ni kan condemn. To daga nan ka zama condemn. Wannan kishiya sunansa. Da ba dan Allah ya taimake ni ba, sai aka baka dama, nan ma sassauci aka ma, ma'ana da an baka yi ba yafi kenan. Sa'an nan taimakon da mai gidana ya mu, sa'an nan taimakon da mai gidana ya mu. Amma in ka ce Allah ya taimake mai gidana ya taimake na ma ka sake faɗuwa. Ma'ana sai ka yi amfani da sa'an nan. Shi yasa na daga cikin kishiya ka ce wallahi ya fulanun bi hayatika wa hayati. Wato rayuwar tayuwata tana tafiya ne da rayuwarka, in ba rayuwarka ni kan ba ni. Wannan kuskure ne. Ko mutum ya hau mota a yi galau-galau a sha da ƙyar ya ce ai ban taɓa ganin bala'in yan direba irin wannan ba, da yanzu mun canza gida. Wai yanzu suna kabari, kaga sun canza gida kenan. Wai da ba dan direban nan ƙwararre ba ne. Jama'a, ba Allah ne kiyaye su ba? Nawa direba yake gani zai shiga ritsin da iya tunaninsa zai sha, sai bai fita ba, ko ba shayi ba? Nawa kuma wajen da yana ganin cewa ya mutu, Wallahi sai kaga an wuce. Sai kowa ya ce shi dai bai sanya aka yi ba, sai ya ga ya wuce. Wani mutum yana gaya mun, ya ce sun yi tafiya suna dawa a koma. Ya wani direba sa kai, ka san ba hatsarin da ya kai kamar mutum yana tuƙi wani yana control ɗinsa. Wanda yake tuƙin na ya fi ka hankali. In dai shi abu a wajen da za a masa magana sai in barna yake. Ma in dai ba barna yake ba, wai ka ce wa direba sa kai, ya fi ka gani fa, ya fi ka sanin sa kai ɗin. Yan duk cikin motar nan kowa zai iya bacci, amma in direba ya bacci ina kuke? Ba ku. Ya ƙi kawai ne sa kai ba komi, sai ya biya shi sai ya sa kai. Trailer trailer ta shigo. Wannan da yake mun magana ya ce suna jere a seat. Shi dai kawai da ya daga kai ya ji fiskarsa caɓa caɓa kamar an watsa masa abu, da ƙyar ya buɗe ido. Wala ya ce duk makwabtansa da suke zaunen nan dukkansu da ya kalle su ba su da kayi. Duk motar na ta felle musu kai, amma shi kuma ko ƙwarzani. Wa ya kare shi? Ashe in a tunani ne da shi ma ya tafi. Ya ce shi dai bai sanya aka ba sai ya ga haka da kansa kawai. Yin hakan nan wallahi shine dalilin tsirarsa cikin ikon Allah. Ashe kada wani ya kuskura cewa ai da ba don wani ba, ka wannan karen da ya taho shi ai shine yasa ni ma na tashi, duk barayin nan aka kore su, da ba da ka da sun ji da mun kaya, da ba dan Allah ya ba da kariya ba sa'an nan na ji haushin karen nan. Jama'a mun gane, kada mutum ya shiga kwale-kwale a hantsilawa da kyar. Kai wani da ba dan na kware a ruwa tun muna yara ba da yanzu wani labarin ake yi. Kai din wa ba wani iya kware ruwan kai, da ba dan Allah ya kare ni ba shikenan. Sa'an nan na ta ƙoƙari na fita. Jama'a mun gane wannan? To yana nuna mana kenan ashe duk yanda za a yi kada mutum ya kuskura ya danganta haƙƙin Allah zuwa ga wani. Hakan nan kuma kar ka danganta wani mutum saboda malantansa, saboda matsayinsa, ga cewa in ba shi kaza ba zai faru ba, in ba da in an yi kaza ba shi, a'a. Ubangiji ta'ala ba la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Shi Allah fa'alul lima yurid. Duk abin da Allah ya ga dama yake aikatawa, mu ne ba wanda isa ya aikata abin da ya ga dama sai abin da Allah din ya ga dama. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Suna son sa kamar yadda mu'mine suke son Allah. Kaga son da suke wa'annan andadin ya kai inda ya kai. Mutum ya riƙe wani kishiya ma Allah, yana son sa, yana girmama shi, yana karrama shi, yana ganin sa'a a wurinsa, rashin sa'a a wurinsa. An taba shi ne ba a zaman lafiya, sai an dawo an roƙe shi a zauna lafiya. Duk ba wanda isa da wannan. Allah ne kada in ka tsokane shi ka bano. Manzon Allah ne in ka taba shi ka shiga uku. Sai kuma in ka taba gaskiya, wannan kuma kowa ya riƙe da gaskiya ka taba shi to ka yaki da Allah. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wannan kuma talaka ne shi, malami ne shi, mai sarauta ne shi, in dai ya riƙe Allah kai kuma ka fito za ka yi yaƙi da shi, Allah ya ce faqad azantuhu bil harbi. Allah ya ce ka fito ka yi yaƙi da ni. To in ba wa'annan ba wani wanda isa ya kawo wata magana. Da aka son da suke yi kamar yadda suke son Allah, wanda yake so kamar son Allah zai bauta mar kenan. Yasa aka ga suna musu sujjada, suna neman sa'a a wurin su, abun kunya, abun takaici, sai mutane su zo su taru a jikin kabari na cewa a taimake mu, a ba mu kaza, ina neman aihuwa, ina neman lafiya, ina neman kaza. Alhalin wanda yake cikin kabarin rashin lafiya ya mutu. Me yasa bai hana kansa rashin lafiya ba? Me yasa bai hana kansa mutuwa ba? Duk kowa in kaga yana nema ya escape to mutuwa yake gudu. Wallahi duk wanda kaga mutuwa ta ritsa shi gudunsa ne ya kare. Amma in dai da yanda zai ya kubce, wallahi sai ya kubce. Annabi Musa bai attempting din kubcewa ba? Yayi. Kuma Annabi Musa ina yake? Wa ya gan shi a cikin munnan? Annabi Muhammadu ma in dai a zamanin sa bai ga Annabi Musa ba, sai dai a Isra'i da Mi'raji. Me yasa? Annabi Musa ya tafi, ina annabawa duk an yi su sun kare, manzanni sun kare, sahabbai sun kare, tabi'un tabi'ut tabi'ina, jilun ba'da jil, duk fa sun kare kuma ba za su dawo ba, sai dai mu haɗu a can. To sai wani kuma ya zo ya ce yana neman wani ya taimake shi, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu khabir. Da zaka zo ka taro kansu a jikin kabari, ka bani kaza, kai waye, Allah ya ce ba za su ji ba.
Ko da sun ji ba su da ikon amsawa. Ranar tashin alkiyama kuma su ce a'a, mu ba mu sa ka zo kabarin mu ka roka ba. Da haka wannan kuskure ne, kowa ya kiyaye kansa. Amma walladina amanu ashaddu hubban lillah. Masu imani sun fi tsananin nuna soyayyar su ga Allah fiye da yadda wa'ancan suke nuna soyayyar su ga andad. Mumine sun fi tsananin nuna soyayyar su ga Allah. Me yasa? Domin mumini shine duk abin da Allah ya ce yayi zai iya iyawansa. Abin da aka ce ya bari kuma sai ya hannu gaba ɗaya. Fattaqullaha mastata'tum masma'u wa ati'u. In an ce ku yi iya iyawa, in an ce ku bari, ku bari duka. Walladina amanu ashaddu hubban lillah. Domin sahabbai ya tabbata sun ba da ransu, sun ba da dukiyarsu, sun ba da lokacinsu, sun ba da jininsu, ba abin da sahabi bai bayar ba akan musuluncin nan ya tura gaba. Sahabi zai iya tafiya, yayi tafiya, ya bar iyalinsa, ya bar komi, ya yadda inda musulunci zai tura gaba. Ashe ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin nuna soyayya ga Allah. Kamar yadda duk wani wanda kake ga ake girmama shi a duniya, to sahabban manzon Allah sun fi girmama shi fiye da yanda yake girma, fiye da wanda wasu suke girmama waɗanda suke girmamawa. Idan manzon Allah yana magana, tsuntsu zai iya zuwa ya sauka akan sahabi, dan zai tsuntsun zai ɗauka itace ne, bai iya motsawa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na tafiya, su zo ta baya, su zo ta gaba, su koma dama, su koma hagu, kar wani ya cutar da annabi sallallahu alaihi wasallama. An yi tafiya ma manzon Allah yayi aure, ya shiga da ɗaki amaryarsa ɗaki, aka yi tanti. Kawai cikin dare sai ya ji takwabi na kaɗawa, kakakau kakakau. Manzon Allah ya loko, lafiya kuwa? Ka ce a manzon Allah, wane da wane ne, mu tsoron muke ji kar mu zo mu laɓe, baka san ma da kowa ba, hankalinka ya ɗan taɓu. Mu ne yanzu muna, ka je ka huta a ɗakinka, mu muna nan, in dai kaga an iso ka to ba ma duniya. Manzon Allah ya ce Allah ya muku albarka. Haka sahabbai sun ba da lokacin su akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaƙi aka je ana jefo kifiya za a harbi manzon Allah, wani na kare har hannun ya tsiyenye, amma ya ce je ka, in dai manzon Allah ya sha magana ta kare. An je ana yaƙi, a kashe, a kashe, a kashe. Ka zo aka samu sahabi na kwance, ya ce ya kuke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Aka ce ai yanzu ba a gan shi ba. Sai ya ce to ni da na san zan mutu, amma ku kuma duk wanda ya koma gida manzon Allah ya mutu, to ya shirya abin da zai faɗa a gaban Allah ranar tashin alkiyama. In dai manzon Allah bai koma gida ba, to kuma kar ku koma. In kun ga wani ya koma, to a ce annabi ma ya koma gida. Amma duk wanda aka je yaƙi manzon Allah bai dawo ba, shi ya dawo gida, me zai dawo a gidan? Kaga ba abun dawa a yi a gida. To wa'annan radiyallahu anhum waradu an, sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su, kuma Allah ya kara musu yadda. Walladina amanu ashaddu hubban lillah. Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba. Da kai mai sauraron, da shi mai sauraron karatu zai ga alladhina zalamu, wa'anda suka yi zalunci, ma'ana wanda suka yi kafirci, suka yi shirka, idh yarawna al'azaba, lokacin da su suke ganin azaba karar, shi kuma yana kallon su a lokacin. Ma'ana ga azaba tana kallon su, gashi kuma yana kallon su. Saboda kun ga jahannama ai zuwa za a yi da ita, kamar yadda Allah ya faɗa, waji'a yawma idin bi jahannama yawma idin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Za a zo da jahannama ranan da duk wanda ya aika aika zai tuna aika aikarsa, tunawan ba zai amfanar da shi ba. Na tuba ba za ta amfane shi ba, zan gyara ba za ta amfane shi ba, na gyara ba za ta amfane shi ba, na tuba ba za ta yi amfani ba. Wa anna lahu dhikra. Abinda kawai zai iya, ya laitani qaddamtu li hayati, na shiga uku, da na yi abu mai kyau don in samu rayuwa mai kyau a lahira, rayuwar duniya kan ta lalace. Allah Ubangiji ya tsare. To da zaka ga waɗannan mutane id yarawna al'azaba, lokacin da suke ganin azaba ido ta ido, domin za su ganta. Ba kafirai an musu wa'azi suka ce ba, laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana, ka sauko da mala'iku ko kuma ka nuna mana Allah a fili.
Istakbaru fi anfusihim wa atawu kabira. Sun yi girman kai, sun yi tsiya, sun yi lalata. Allah ya ce yau mai raunar mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. Ranar da za su ga mala'ikan ido da ido, babu albishir a wannan rana ga mujrimai. Sun shiga uku kawai. Ranar da za su ga mala'ikan sun bar, amma sai da mala'ikan ya zo ba, kaza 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 kaza. Akwai ranar Ana yi mutum wa'azi da kan kunta fi ghaflatin min hadha.
Kashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Idan mutuwa ta zo sai a yaye abin da ya hana mutum ya ga gaskiya, sai ya zama ganin sa yana da kaifi a wannan rana, kuma kaifin ya zama na banza dan ba zai amfani ba. A ranan za su ce annal quwwata lillahi jami'a, komai ka cokam yana hannun Allah. Ya Allah, mun yadda ƙarfi naka ne, iko naka ne, mulki naka ne, kai kaɗai za a yi wa biyayya, baya halatta a sa maka kishiya. Ya Allah, kai ne ubangijinmu, ba mu da wani ubangiji, raisa nara rabbun siwaka ya Allah. Ba zai amfani ba. Annal quwwata lillahi jami'a, ce wa anna Allah shadidul azab, kuma mun yadda Allah shine mai tsananin azaba. Allah ko muna nema ka tausaya mana. Za a tausaya musu? Su ma ba su tausaya wa kansu bai. Da haka Allah ba zai saurara wa'annan mutane ba. Allah ubangiji ka tsare mu da azaba. Na'am.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
To za a yi rikici kenan. Iz tabarra alladhina tubi'u, a take a wannan lokaci da suka ga azaba, a wannan lokaci iz tabarra alladhina tubi'u, wa'anda aka bi sai su barranta, shugabanni kenan, min alladhina taba'u, daga wa'anda suka bi su. Kai kuna bin mu, kuna cewa mu taimake ku, mu ba ruwan mu da ku. Filin alkiyama idan aka je za a ta rigima, wani da dadde za a fara, wani sai je kamo abokinsa ya cakwame shi, sai ya kai shi gaban Allah. Ya Allah, ga wanda ya halakar da ni, ni mumini ne, ustaz ni, ga wanda ya halakar da ni. Shi ma zai shiru ne, ce rabbana ma atghaituhu walakin kana fi dalalin ba'id. Ba ni na halakar da shi ba, ba ni na sashi dagawa ba, ba ni na sashi barna ba, ba ni na sashi shegantaka ba, daman batacce ne. Su gama duk gardamar da za su yi, ya ce kaza, ya ce ƙarya yake, ai shine mai laifi, ya Allah shine mai laifi. Allah sai ya ce musu ma yubaddalu qawlu ladayya wa ma ana bi dhallamin lil abid wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Dan haka duk ba wanda zai sha, da mai zagin da wanda ake zagin, dole yanzu sai a yi gaba. Sai kuma a dawo ana bin shugabanni kuma. In an yi fama zuwa ce ya ubangijinmu, rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Allah, mun bi shugabanninmu, mun bi manyanmu, suka batar da mu. Rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal'anhum la'nan kabira. Allah ka musu dabul na azaba, ka tsine musu tsinuwa mai girma. Duk dai a ta fama da wannan. A zo wa barazu lillahi jami'an faqala ad-du'afa'u lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'a. Sai ga su sun fito fili a gaban Allah. Sai masu rauni waɗanda aka raunana, mabiya, aka wautar da hankalinsu, suka halaka, suka yi shirka, suka yi bidiyo'i, suka lalace, sai su zo su bi shugabanninsu. Inna kunna lakum taba'a. A duniya ku muke bi, ku kuke ce mana ai kaza muka yi, ku kuka ce mu yi kaza muka yi, mu kuka ce mu yi kaza ai kaza, ku kuka ce mana kaza da ke, ku kuka ce mana za mu shiga aljanna, ko ba ka ba, ku muke bi. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay? Ba za ku iya ku dan taimake mu ku rage mana wannan azaban Allah mana. Ce kai, qalu law hadana Allahu la hadainakum. Da Allah ya shiryar da mu da mun shiryar da ku. Sawa'un alaina ajzina am sabarna ma lana min mahis. Duk ɗaya ne, ko mu yi raki ko mu yi haƙuri, dai ba mai kwatan mu wuta sai an shiga. To aka ja wannan dagar ma, aka yi aka yi, to za a sake komawa kuma a ce wannan abun, sai su koma zata wannan abun da mala'iku za ce musu, wannan abun da kuka yi mawaddata bainakum fil hayatid dunya, iya soyayyar ta duniya ce. Summa yawmal qiyamati yakfur ba'dukum ba'da wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakumun nar. Amma a kiyama kam gashi nan kun zo, wannan ya cewa tsinanne kai ne tsinannen banza, ce ni kake tsina, kai ne ai tsinannen dan kaza kaza. To amma da wanda aka tsina da wanda ya tsina fa ma'awakumun nar, duk fa wuta za a yi, ba mai tsira. Wannan tsinuwan ba za ta sa a tsira ba. Kowa Sai an jefa shi wuta daidai da shi. Me yasa? Ya bi wani akan bata. To za a dawo kuma a zo a ta fama nan ma mabi, idan an zo an jefa wannan a wuta sai ce la marhaban bikum, kuma an kawo ku ko a daure, ai ba mu yi farin ciki da ganin ko ba ku kawo mu ba. Ce bal antum la marhaban bikum, ku ne dai ba abun farin cikin ba, ba ku kuka bi mu ba, antum qaddamtumuhu lana fa bi'sal qarar. Matabbata ta yi muni da waɗanda aka kawo farko da na ƙarshen duka. Duk kuwa ba abun nan. Sai a da ana cewa ga suna ai bal makrul layli wan nahari iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Gashi ai ba ma kirci ko ga dinga bin mu dare da rana kuna ta ce mana mu kafircewa Allah, mu sanya wa Allah kishiyoyi ba. Wa asarru nadamata lamma ra'u al'azab. Kaga me? Dukka dai ba a sha ba. Kai ƙarshe malam in aka buga aka buga, me zagi cewa shi aka halakar ba ci, wanda ya halakar ba ci. Sai ce kun san abin da za a yi, dukkanmu da ku da kuka bi mun da mu da muka bi. Sai mabiya su sake cewa suna da magana. Ku kuka ce fa ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum, ku bi mu, duk laifin da kuka yi ranar tashin alkiyama za mu ɗauke. Ko ba haka ba? Muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan li uhmika fi dunya wa yawmal qiyamati. Haka suke cewa fa, muridi na ka bi ni ka riƙe ni gam, zan baka kariya a duniya, zan baka a gaban Allah ranar tashin alkiyama. To muridi ya ritsa mutum, ku kuka ce ittabi'u sabilana, ku bi hanyoyin mu, wal nahmil khatayakum, duk laifin da kuka za mu ɗauke. Allah ya ce to gashi an zo, wa ma hum bihamilina min khatayakum min shay innahum lakazibun. Sun gagara ɗaukan ko ɗaya, daman makareta ne, ba za su iya ba. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. To idan aka yi wannan sai su ce kun san abin da muke so da ku, mu haɗa kai kawai yanzu a daina zage-zagen nan, a haɗa kai, wata an ji wuya kenan, mu haɗa kai, mu haɗa kai, ce mu tafi wajen Allah. Sai su je gaban Allah. Summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Da masu cewa su aka batar da waɗanda suka batar, sai su je gaban Allah ce Allah mun rantse da kai ba mu yi shirka a duniya ba. Allah ya ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, ka ji ƙarya a fili, wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Yau duk abin da suke bauta ya bace, sun zo suna cewa ba su yi shirka ba. Ƙarya kuke, mushrikai ne ku, sai kun shiga wuta. To haka za a je a dinga ɗiba lodi lodi ana watsawa. Wannan yana cewa a yau wannan double ni amun single. Allah yana cewa li kullin dhifun walakin la ta'lamun. Kowa double zai sha, amma kowa baya gane na kowa. To yanzu duk wannan rigimar da aka yi an taru dai a wuta. To akwai sauran rigima a cikin wutan kuma. Kes kai kasan kes kan kes. Ya an gama shiga wuta ana shan duka, ana shan kirɓa, ana shan matsa, ana shan daka, ana shan tabare, ana shan sanduna. Sai shaidan ya miƙe. Ce kowa ya kalli, kowa ya kallo nan, ba zai da ku ba. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Aka gama komai aka sa shaidan da jama'arsa a wuta, sai ce Allah yayi alƙawarin gaskiya, na muku alƙawarin ƙarya, na saba muku. Sai ce kai bari ku ji wata magana. Wai waye ya ganni har yake cewa ni na batar da shi? In na sake ji zan barar da bakin mutum. Ka ganni? Dama akwai wanda ya ga shedan lokacin da yake batar da shi bai gan shi ba, amma ai ya san an gaya mar akwai shedan, ya yadda ya bi shi, kuma ya san aikin shedan da yake, amma ba gan shi ido da ido ba. Zai Musa. Kuma ir wani ya ce kai ne ga kuma ga dukan mala'iku ga kirban shedan kuma a cikin wuta. Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Ba wani ƙarfin da na nuna muku cewa ne ku zo sai kuka ce ga mu. Don Allah akwai wanda shaidan ya kama wuyansa ya ja shi sai da ya kai shi gidan karuwa. Akwai wanda shaidan ya kama shi ya damke shi ya ce sai ka saci mutane.
Akwai wanda shi ɗan ya kama shi ya ce sai ka yi kaza, duk ɓarnan nan ɗan bai kama ka da ƙarfi ba, cewa zo ka ce gani. Illa an da'autukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Wani kada ya sake zargi na ya zargi kansa. Kuma ma ku ji wani abun mamaki, ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musrikhi, ba mai kwatan wani ya kubce ya fita tsakanin ni da ku. Kai inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, shirkan da kuke ma kuce ni ne kaza, ni ban yadda da wannan maganan ba. Amma sai Allah ya ce wa udkhilal ladina amanu wa amilus salihati jannat. A bayan aljanna kuma suka yanda suka aiki mai kyau su muna aljanna. Allah ka kai mu gidan aljanna da rahmarka. To bayan an gama wannan kuma to za a zo a yi na aboki na banza da na aboki na kirki. Abokin gidan aljanna yana zaune, an kai shi falon aljanna ya ci kifi ko hantar kifi irin na aljanna wanda ba karni ba kaya ba sa daure. Ya shiga ga matan hurul ini, ga wildanun mukalladuna, ga komai na jin daɗi. Sai ya tuna akwai abokinsa wane, ina yake? Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Sai ɗauko remote control ne jawi, namba ta ɗaya wata jahannama, namba ta biyu wata sa'ira, namba ta uku ya daddoba dai kawai sai ya ga can abokin. Qala tallahi in kitta laturje, ce wane na'am wane, kaɗan ya hana ka halakar da ni. Walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Da ba dan Allah ya mun ni'ima na tabbata akan gaskiya ba, da yanzu ina tare da kai a cikin wuta. Kaga yanzu na aboki da aboki kenan, wancan na wuta, wannan na aljanna. To za a zo a yi kuma na game gari kuma. Kana addini, wani na zagin ka, wani na cin mutuncinka, wani na ma izgili, wani na cewa kai baka waye ba, wani na cewa wannan zamani in baka cashe ba, duk ka daure. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya ce sai ranar tashin alkiyama sai Allah ya ce yan aljanna ga wasu gado special, ga shimfiɗi na aljanna, gado na zinari na kumfa ya kunu, ga fululluka, ga mutum yana tare da matarsa ta hurul ini, sai a ce ka sa fulo ka shingida ba kwantawa ba. Sai a ce a buɗe ku ga 'yan wuta su ganku. In su hange ku ku ce toya dawa ta bare ne, wadai da gaske dawa ta bare, dole 'yan wuta su ce da su ta bare. To sai 'yan aljanna su musu gwaliyo su yi dariya su ce shine falyawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun. A yau mumine za su yi wa mabarnata dariya. A ina? Alal ara'iki yanzurun. Suna kan gadaje sun yi kishin gide, suna kallon su suna musu gwaliyo. Ba mu kuke iskanci a duniya ba, ga ku ne yanzu kuma kuna wutar jahannama, mu kuma muna aljanna da rahmar Allah. To filin alkiyama filin daga ne malam. Allah ubangiji ka sa duk wannan rigimar da za a yi mu muna cikin inuwan al'arshin Allah ranar da babu inuwa sai inuwarsa.
Amin.
Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba. Sai ga azaba ido da ido, wa taqatta'at bihim al'asbab. An ce asbab, malamai da yawa abinda suka fassara suka ce soyayya, zumunci, yan uwantaka ya yanke. Yawa dangantaka duka ya yanke. Kenan ba wata dangantaka kenan. Duk wanda yake tunanin wane dangi na ne, annabi ne, wani salihin bawa ne, in dai shi bai abin kirki ba, wannan dangantakan ba za ta masa komai ba. Da haka dangantaka ta riga ta yanke kawai a nan duniya. Iya wanda za su sake haɗuwa, al'akillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa madha. Da haka duk wanda yayi soyayya da wani, dangantaka da wani, duk ta tsinke. Tawa za ta haɗu sai waɗanda suka yi a tsoron Allah. Abokin wane, addini ya haɗa ku, harkan zamantakewa lafiya, addini dai kawai ya haɗa ku, to za ku sake haɗuwa aljanna. Amma ɗaya ɗan banza, ɗaya ɗan kirki, an rabu. Duka ‘yan banza sun rabu, duka ‘yan kirki sun haɗu. Gani yadda kake ganin mun nan, ka san wane, wane ya san ka, waye waye, haka aljanna, wane yana gida kaza, wane gida kaza, ka san shi, ku yi magana, a yi taɗin duniya, ku tuna duniya, ga ran da ka mutu mu muka sallace ka. Daga baya ni din ma na mutu, wata kalsuwa ne suka sallace ni, gashi gashi, duk Allah ya mana rahama, ya tausaya mana, gashi na ana ganin hoton duniya din.
Kuma a koma yi dan da na sani kuma. Duk dan aljanna sai ya cije yatsa. La uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Allah ya ce ina rantsewa da ranar tashin alkiyama, ina rantsewa da rai mai zargin kanta. Dan aljanna sai ya shiga aljanna ya ce kai, ka duba fa ranar na yi sakaci, ana azumin nafila ban yi ba. Ka duba Ramadan ɗin na ta wasa da asham, yanzu da ashe na ƙara samun mukami. Ka duba Ramadan ya wuce ban ta karanta Qur'ani ba, ashe da na ƙara samun mukami. Aka nemi taimako ina da shi ban bayar ba, ashe da an dan tura ni. Ban je waje zumunci ba, wallahi sai ka zargi kanka. Wannan dan aljanna kenan. Wallahi duk wanda ya shiga aljanna sai ya ce da ya san haka ne da ya ƙara. Da wannan malamai suka ce duk wanda ya mutu cikin abokai, wani abokinka, wani abokinka, wani abokinka, in ya mutu rayuwan barzaku sai abokin sun ce wani kai ma ka zo, ni ma na zo, ce ina su wani, ina su wani, ce mun bar su a duniya. Sai su ce da za mu iya gaya musu su gane, wallahi da mun ce su dukufa wa aikin lahira, amma ba za su iya gaya musu ba sai lokaci ya ƙure an ritsa mutum ya je. Ko ba haka ba? Yanzu don Allah duk wanda ya mutu ai da sai da ya sani da ya ƙara. To in an shiga aljanna ma ai da sauƙi. In dai wannan dan da na sani aljanna za a yi ta da sauƙi. Amma wanda ya yi ta a wuta kan ai shi kan ta riga ta bare masa, Allah ya sauke. Wa taqatta'at bihim al-asbab. Na'am.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Wa qala alladhina taba'u, sai waɗanda watan suka bi ce lau anna lana karratan, da za mu dawo mu samu maimaici, ma'ana da Allah zai dawo da mu duniya mu sake rayuwa, fa natabarra'a minhum, mubarranta da su wa'annan shugabanni, kama tabarra'u minna, kamar yadda sai da aka zo lahira suka ce ba ruwansu da mu. Nawa mutum zai zo ya ɗauki mutum su je su yi fashi, in an ritsa su ya ce wallahi shi bai san shi ba ba. Nawa wani zai zuga wani ya je ya yi barna sai an kamo shi ya ce ni ban taba ganin ka ba ba. Kuma in ya wasa bayi da wani dalili mai ƙarfi sai a sallami wancan, shi kuma ya shiga uku. Kaji yana gidan yari ya ce in na fito, wani ya ce ya kashe shi ba, wani kuma ya ce ba ni ba shi har abada. Me yasa? Saboda ya kai shi ya baro. To zai kafirai za ta da za a dawo, to za a dawo? Da haka duk 'yan wuta za su ce su suna nema a dawo da su. Dawowa na farko ranar da za su mutu, da sun ga mala'ika ce rabbir ji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Allah ka dawo da mu duniya mana mu yi aiki mai kyau cikin abin da muka bari. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakun ila yawmi yub'asun. Ce a'a, da haka barzaku ne za a ci gaba da rayuwa har zuwa ranar tashin alkiyama. Dawa na biyu a filin alkiyama in sun ji wuta ta yi wuta sai su nemi su dawo. Allah ya ce a walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. In an dawo da su duniyan ma barna za su yi, makareta ne. Ai misalin duniya misalin lahira. Idan mutum yana da yaro mai taurin kai ko mara ji, yanzu zaka ga yayi barna, ka ɗauko bulala ka caccauɗe shi, wallahi ba zan sake ba. In ka sake ba sai ya ce wai ka yanka shi. Ko ba ka yara suke faɗa ba? Zai hana shi ya sake? To wani in mai ƙiriniyan ne ba shi awa ɗaya zai sake, a sake zabgansa, wallahi ba kai ne kace a yanka ka ba, eh in na sake wallahi tallahi duk abin da kaga dama ka mu, kuma zai sake. Ya manta wancan bulalan kenan. To irin barayi masu bin lungu da shiga gidajen nan, nawa aka kama da agwagwa a ɗirke shi, don Allah ga agwagwar ku sake, wallahi yau na fara, in kun sake gani na a layin nan ku kakkarya ni. Tabon bai warke ba sai a sake jinsa yana buruntu da kaji a lungu. Kaga ya manta wancan bulalin ne. Nawa aka kai shi gidan yari daga fitowansa bai wata bai sake komawa. Nawa? Wani ma yanzu in ya je gidan yari ya fito, ce ni na ji magan ka bai ce ai ya tafi umara ne. Ce umara a ina? Wai yamma da gidan sarki. Ce a lalle wannan umara Allah ya tsare mu da ita. Wai ya je umara wai. To.
Duk yawanci waɗanda suke fitowa daga gidan bayanan su sake komawa. To kaga kenan a nan duniya, kaga misalin kenan. To dan wuta da za a je a ɗanɗana masa wuta, ya dawo duniya ta sake buɗe mar iskanci, zai sake koma iskancin dan an rubuta mar dan wuta ne shi. Amma mutumin kirki kuma ai yana ganin abun shegantakan ya haƙure ya daure zuciyarsa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Ai ba wanda baya son jin daɗin da holewan. Waye ne bai da kuɗi kuma ya ga kuɗi ga lala bai so ya ɗauka ba? Nahan nafsa anil hawa, rai ne ya hana ta gani. Nawa wani zai fito magidanci bai da sisi, sai ya ga yaro ƙaramin aike shi da ₦1000, kuma ya ce kai yaro karɓi sa aljihunka ka ɓoye kar wani ya ƙwace. Ko ba haka jama'a? To wani kuma ya gan shi bai kwacewa, wani a hannun babansa ma zai ƙwace ba hannun yaron ba. To ka haɗa wanda ya ce yaro ƙarami ɓoye kar a ƙwace da wanda zai karɓa a hannun baban wannan, kaga ba iri ɗaya ba ne. Wancan asarar hayatar duniya, wannan kuma wani hannafsa anil hawa. Wancan amma man tsaga wa asarar hayatar duniya, wannan kuma na hannafsa anil hawa. Ran tana so ya ce bari. To inda ya hana fa innal jannata hiya al ma'wa, aljannati za ta zama koma. To za su ce fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna, za mu barranta da su kamar yadda suka barranta da mu. Allah ya ce ahab kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Haka Allah yake nuna musu ayyukansu ya zama ɗan da na sani a kansu. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillahi wa in kuntu lamina sakhirin, aw taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin, aw taqula hina tara al'azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Bala qad ja'atka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Ma shikenan ba? Ai da kaza da kaza da kaza, in kaji ana da ta ɓaci ne. Da na sani da na rubuta kaza a jarrabawa, sai da ga an manna ya faɗi ba. Da na sani da ban je kaza ba, sai da ya ci duka ba. Da na sani da kaza na yi, sai da ya gwada ya faɗi ba. In ka ji da a ɗan da na sani baya girma, kullum yana ɗan tsur ba zai girma ba. To zai zama ɗan da na sani, asara, tashin hankali, ɗan da na sani, ayyukansu za su zama musu. Kenan akwai waɗanda za su yi ayyukan amma Allah bai karɓa ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai a kawo aiki, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sai Allah ce a sheke shi kaman kura, duk ban karɓa ba. Wani kuma sai ya zo da ɗan aikinsa ɗan ciro, amma da ikhlasi Allah ce na karɓa, je ka aljanna da rahama. Shi yasa da sujjada ɗaya zaka iya tafiya aljanna in Allah ya karɓe ta. Zaka iya kuma shekara 1000 kana aikin Allah bai karɓa ba, kai aikin banza. Da ka yi karɓaɓɓe, yi karɓaɓɓe. Ali ibn Abi Talib ya ce ni in Allah ya karɓi sujjada ta ɗaya na yadda na mutu dan da sujjada ɗaya zai iya bani aljanna. Nan ba yawan aiki ba, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Aiki mai kyau, in mai yawan yana da kyau madalla, in ba a samu mai yawa mai kyau ba a samu kaɗan mai kyau. Ko ba haka ba jama'a? Yanzu idan aka zo jarrabawa aka samu mutum biyu, wani yana ta cika booklet, yi yake yi yake yi yake yi yake, to amsa daidai, wanda komin jaraban bin diddigi a makin ɗin malami sai ya bashi A. Aka samu wani kuma yana ta yi dai da ƙyar da ƙyar dai ya ɗan samu C ɗinsa. To amma carab ana zagayawa sai aka samu wannan yana ta rubutun ya gama cika booklet ɗin nan, ashe ga wata takarda a ƙarƙashin booklet ɗinsa kwafa yake yi. Wannan aikin ya yi kyau? Bai zama ƙura abun sheƙewa ba? Bayan an sheƙe aikin shi ma sai an sheƙe shi. Ko ba haka ba ne jama'a? To wancan mai sifa ya samu ahsanu amala. Yake sai yayi kyau da kansa ya lafiya kalau, ce madalla madalla je ka. Ba shi kaga ba yawan ba ne, inda haka ne ya ce wannan yayi kaza, to gashi wannan ya fita lafiya kalau a gaban Allah. To kai aiki mai kyau, shine abin da Allah yake so. Allah ka ba mu ikon yin mai kyau. Bayan wannan, bayan ayyukan nasu ya zama dan da na sani, wa ma hum bi kharijina minan nar, ba za su fita a wuta ba. An dinga zama dindindin, saboda akwai masu fita a wutan ai.
Wani ga tauhidi ga sabo, shi kuma haka yake. Tauhidi kan baya wasa da shi, amma sabo ko ina ana nan. Duk wani dansin da wani waye-waye duk yana ciki, ya ta tara zunubi, amma ga tauhidi sai a je a babbaka shi a wuta don rahamar Allah a kai shi aljanna. In Allah ya ga dama ya yafe mar. Wa akaruna a'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akara sayyi'an asallahu an yatuba alaihim. Wasu ga keken zunubi ga aiki mai kyau, Allah ya ga dama sai ya yafe musu. Amma inda tauhidi, amma ba tauhidi, a akwai mai aiki an yi a banza. Wa ma hum bi kharijina minan nar, ba za su fita da wuta ba. To mu ba ma son mu shiga wuta ma mu fita, mu ba ma so mu ganta ma, ko ba haka ba jama'a? Mu so mu hisabi ma ba ma fatan a ce Ubangiji ya mana ranar tashin alkiyama. Mu yan direct ne, yawwa direct, ba wani remedial, ba wani waye a zo a ta rigima da kai ba daga a nemi ka da kai. A'a, direct kawai an ce an baka, shikenan aljanna kai tsaye. Kuma akwai su, kuma in Allah ya da sama da 70,000 sau 70,000 cikin al'umman Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama. Allah Ubangiji ka samu daga ciki. Ana zuwa ce kai wuce, ba cewa in ba in wuce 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 wuce. In Allah ya da duk masallacin nan wanda yake nan sai an ce wuce. Allah ka sa haka. Bayan an gama yan wuce, eh kuma a zo a yi yan hisaban yasira. Shi ka an yi hisabin amma dai da sauƙi. Ka yi laifi kaza, ya Allah na yi, to ban tona ma asiri a duniya ba, je ka wuce tafi aljanna. Kaga ai da sauƙi. Kafin a zo inda za a yi gumurzu da gumaza da su kuma a kai wuta. Allah da mu da zuri'ar mu da matan mu da ƴan uwan mu da abokan mu, kada ka sa wani akwai rabon wuta a ciki ya Allah. Allah ka mana baiwa da shiga aljanna. Za mu yi ci gaba ne ko za mu tsaya kan gaba? To za mu tsaya a nan. In Allah maɗaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Ya kai mu lafiya. Ma karamaka.
Nan kalmar Hausa ake cewa wai waiwaye maganin mantuwa.
Eh.
To idan an ce wuce shi tafi aljanna, mutum zai waiwaya.
Ya waiwaye me? Kalan kawai a ce dawo? Yawa, abinda kawai malamai suka ce mai waiwaye shine wanda aka ce ya tafi wuta. Wanda aka ce ya tafi wuta shi ke waiwaye. Don an ce za a zo da bawa a ce ya tafi wuta, sai ya yi nisa sai ya waiwaye, sai Allah ya ce a dawo da shi. In an dawo da shi, me yasa ka waiwaye? Ce ya Allah, na tuna a duniya manzonka ya koyar da mu cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ya Allah, sabo na tayi ban yi shirka ba. Allah ce a kai shi wuta. Ya sake nisa ya sake waiwayowa. Me yasa ka waiwayo? Ce ya Allah, na tuna kai ne kace rahmati sabaqat ghadabi, rahama na ta riga yi fishi na. Ya Allah, na san da rahamarka za ka sani aljanna. Allah ya ce kuma da shi. Ya kusa shiga wuta ya sake waiwayo, a ce a sake dawo da shi. Me yasa ka waiwayo? Ya ce na tuna qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sai da ce to je kana yafe ma kai ka aljanna. Kaga shi ya masa rana, amma wani dan aljanna zai je wayo a ce kai ko ba kai gode ba kenan ko? Kaga faɗuwa mutum yana cewa wallahi ya gode. Allah ka samu a rahmarka. Na'am. To me ya kamata addu'a ba wanda ya rage. To Allah Ubangiji ya masa mafita. Allah ya masa mafita. Allah ya masa mafita. Allah ya masa mafita. To Allah ya ƙara tona wa duk wanda yake da hannu asiri. To Allah ya ƙara tona asiri. Hai. Allah sauwake.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, muna roƙon wannan karatu da muke yi, Allah ka sa mana shi da mana mizani. Ya Allah, malam da ya karanta mana, Allah ƙara masa ilimi, Allah ƙara basira, Allah ƙara masa ilimi albarka, Allah ƙara da kariyar da Allah ƙara da zuriyarsa, Allah ƙara da mana
Amin, amin, amin.
Ya Allah, muna roƙonka wannan masifu da suke faruwa na sace mutane da zinace-zinace da luwaɗi da.
Dubo da duk sauran munanan ayyuka da suka hana mu zaman lafiya wannan ƙasar mu, Allah ka mana ƙarshen su. Ya Allah, ka ba mu ikon bauta maka kuma ka ba mu ikon kaɗai kai kaɗai. Ya Allah, muna roƙon ka raba mu da saba maka. Allah ka sa mu na cikin bayi da zaka yi rahama, ya Allah.
Amin amin.
Ya Allah, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ba su yadda su bauta maka lafiya da ka ba su. Ya Allah, muna roƙon muna ƙara roƙonka, wannan tsadar rayuwa da ake ciki Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana mafita a ciki, Allah ka mana sauƙi.
Amin amin.
Allah, muna roƙon ka, muna ƙasƙantar da kai, dukkan mu kowa da irin buƙata da yake nema a wajen ka na alkhairi, Allah ka biya mana. Ya Allah, kowa na damuwa da take damun su kuma Allah kai ne mai ruwan damuwa, Allah ka ruwan.
Amin amin amin.
Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu, Allah ka gafarta mana, ka sa mana cikin bayinka wanda za ka shigar da su aljanna da rahama.
Amin amin ya Allah.
Ya Allah, muna mu za mu tawassuli da surar Fatiha, Allah ka gawar bukatun mu.
Amin amin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fatiha, alhamdulillah.